Ni wannan rayuwa gaba ɗaya haddata ta goge. Na rasa tarbin dafawa, na rasa ina zan kamo mana. A ce bayi su tashi abin da za su sa a bakin salati ya fi ƙarfin arzikinsu a wannan ƙasa? Allah ya mana magani. Zawarci bai ba. Wallahi zawarci bai ba. Ke yanzu ga ki kina zawarcin ni ture ni Gwaggo Shaɓu. Tsayayye ƙwaya ɗaya da zaki tsere wanda zai taimake mu ya tsare mana cikin mu. Kin gagara.
Wallahi yunwa nake ji.
Yo ba dole ki ji yunwa ba? Ai dole ki ji yunwa a cici kajin birni. Ai ke da man an kwana biyu nan riƙon ki ko? Wallahi dai in ba da ke a kai ki federal. Dan state government ma ba za ta iya riƙe ki ba. Baka da aiki mutum da ka juya kamar kaza sai caccaka. Kuma babban abin ɓacin raina. Cin kike cin kike ya ƙi nunawa a jiki. Ni yanzu shawara guda ɗaya nake da ita. Tunda ni ma dai tsakani ga Allah gaskiya. Ni ma cikin nawa dai yana nan yana kiran sunan wani. Wurin masu shago za ki tashi. Su ba mu bashi shinkafa ko da jakar ce karɓo mana. A zo a zauna a gyara ta ko rabin kwano ce. In wannan ya hana ki ki je wurin wancan, in wancan ya hana ki je wurin wancan, ba za a rasa na annabi a ciki.
Mama, ai wannan zubar da aji ne in tafi shago shago ina neman. To.
Oh, zubar da aji ko? Eh, ai gaskiya haka ne, ni ma na fahimta tsakani da Allah. Zauna ki riƙe aji. Sai ki riƙe ajin. Idan kika riƙe aji ita kuma yunwa na ga yaya za a yi ki riƙe ta. Mara mutunci. Zauna.
Bari in tashi in je in ɗauko.
Ina za ki? Ina za ki? Ina za ki to? A'a, za fa ki je ki zubar da aji. Allah za ki je ki zubar da aji. Sha sha sha. Ta nuna mata annabi tana rufe ido. Ki je ki karɓo abin kawai a maƙotan dan bala'i. Ki je wurin masu shagon ki karɓo mana abu sai yunwa ta mana illa. Haba da Allah. Ce irin rayuwa ce wannan a ce bawa ya tashi. Abin da zai kai bakinsa ya gagare shi. Irin wannan rayuwa ta mu wannan ƙasa. Na rantse da Allah duk ɗan ƙasar nan da ya je lahira ya shiga wuta shi ya ga wuta biyu. Ya ci wuta a duniya ya je kiyama ya ga wuta. Aminu alaikum salam. Sannun ku da zuwa, sannun ku da zuwa. Masha Allah. Au. Ba tare kuke da ita ba?
Na zo ne.
Yanzu nan tana fita kuna shigowa na ɗauka mata tare kuke.
Saɓani muka yi. Saɓani.
Ikon Allah kin san Zubaida da shiriri ta. Na gaji na wuni ya gida. Kwana biyu. Ya zawarci kuma.
Zawarci muna kai Umma.
Allah Ubangiji ya taimake mu ya kawo tsayayye.
Amin ya Allah.
Zawarci azaba ne ba daɗi. Yanzu ai kan bai.
A'a wallahi sauri muke Umma.
Sauri.
Umma ma ina tare da bazawari na ne shi yasa ma yana mota yana waje waje.
Bazawari mai mota. Ki ce kin ɗau hadda ke ma.
Ta hau ne ta Umma.
Ta biya hadda kike da masha Allahu. Bazawarin ki a mota ya kawo eh to a'a ba a bar shi ya zauna shi kaɗai a waje ba. Wasu gidan ƙayau ƙayau babu ko ruwa ballantana a kai masa. Da kuma yanzu ka zo ko Allah ya tsona idon maƙiya. Ai da kun bari ta da ita ma ta je ta ga motar ko Allah ya sa ta a danshin.
Kar ya ce mun dai a ci.
Ai dan girman Allah. Ikon Allah wai na kwanta ma. Ai masha Allah. Inda ake zawarcin arziki. Ki ce ke naki ma abun ma ya fi gaban sauran. Masha Allah da tijawa garadan nan na Najeriya dai guda uku ga su nan har gursu guda uku. Masha Allah an gode Allah ya yi albarka. Na gode sosai da sosai.
Umma ni ma akwai tanadin da na miki. Amma ba zan faɗa miki ba sai in Allah ya cika mun burina insha Allah za ki ji.
Kar ki damu. Shekaran jiya ma kika zo gidan nan kika yi min dunƙulen nan. Ina ta muku addu'a Allah ya tsare, Allah ya kare, Allah ya tsokane idon maƙiya. Allah ya raba ku da masu gashin haƙori.
Amin ya Allah.
Allah ya ƙara tunkuɗo masu wadata ku ta wanke mana 'yan banza tunda ba za su yi dan Allah ba sai To Allah ku ɗan jira ta zo mana. Ko ta ga kalar motar ma ita ma ko Allah ya san jefa ta a danshin ku. Allah ya albarka. A'a, da ganin ki kan komai ya canja wallahi. To ni ba dan ma kar a ce abin kunya ba, ai da sai in zo ma ni ma mu gaisa. Kar a ce umma ta zo ta sidi. Ya na ganki hannu na dukan cinya.
Sai na gaya miki zubar da mutunci ba ne. Za ga shi nan duk na je sun hana ni.
Sun hana ki kamar yaya?
Eh.
Su ne matalauta. In baka da shi ya faɗa a ji ko a ɗakin uwarka ta wuce ka kai wannan rayuwa Allah ka shiga lamarinmu. To kin ga Allah ya kawo arziki yanzu.
Ina ka samu wannan kuɗin?
La daga inda lahi.
Ni ne na fita ba ko cikin faɗi.
Yanzu kuma sai ga garaden nan guda biyu biyu sau uku. Kin ga su? Garaden Najeriya kenan masu amfani. Ƙawayenki kina fita suna shigowa na ma ɗauka kun haɗu, yanzu ma kuma suna fita waye sha saɓanin a cikin ku, ke ko su?
Wallahi ban gan su ba.
Wallahi su suka kawo miki. Ai ni na gan su. Ni ne farin gani. Wa ke ni ma ki miƙo hannu kamar ke fanke. Gashi yanzu abin da za a yi. Abinci dai ba fasa ci za mu ba. Wallahi mu rayu. Wannan 1,000. Ki je ki samo mana shinkafa ko rabin kwano ce ko da jaka ce. Karɓo mana. Idan kika karɓo da mai da ɗanɗano da komai ki harhaɗo. Ki san dai yadda za a yi taliya. Taliya za ta fi sauri ai ko? Da mai da dai duk abin da ya kama na girki sauri ki kawo tafasa ɗaya ka samu.
Ina son in sai kati ban da kati zan siya da
Na tsaya na bi kati da gudu don katin me bani waya. Wallahi na riƙon ku. Kati. Ƙur'ani da ke da su za a haɗe riƙe a gidan nan. Yarinya da kin ga yadda ake bugun ƙaura. Ƙur'ani. Da ne miki dukan kawo ga a cikin gidan nan. Yan rainin hammata. Wai kati, wai alawa.
Mai gida, na zo na ajiye abu a gabanka tun ɗazu. Baka ci ba. Ka sa shi gaba sai kallonsa kake.
Ba wannan abu ne ya gabana ba. Gaskiya fi abin da na yi miki na cin mutunci da wulaƙanci. Wannan abu shi ke damuna a cikin ƙwaƙwalwata. Amma duk da haka da na ga ban kyauta ba, na je na sami iyayenki na ba su haƙuri, ga shi an dawo da ke. Abin da nake so da ke dan Allah da Annabi ki yi haƙuri, ki yafe mun. Ni yanzu ba ma da ma ban da wani mutum da ne wannan ɗinsa zaginsa sai ba ka san haihuwa. Ai wannan ai ba tunani ba ne wannan. To ni yanzu na dawo daga wannan ba na kan wannan layin. Mu haihuwa ce ta haife mu kuma ita muke nema Allah ya ba mu. So da haka yanzu abin da nake so da ke daga yau duk lokacin da kika fara shirin zuwa awo, to ni ne zan dinga kai ki ana awon a gabana ko kuma in ajiye direba wanda zai dinga kai ki duk lokacin da zaki je awo.
To ai cikin babu shi, ya zube.
Iye? Garin ya?
Ƙwarai da gaske. Ban gane garin ya ba. Kamar ya garin ya? Kana tunanin duk tension da ka ringa sa ni kullum ina cikin tunani, bana bacci, wannan kaɗai ma ya isa ya affecting ɗin abin da nake da shi.
Ya ba. Ubangiji Allah ya ba mu mai amfani.
Amin.
Eh, Allah ya ba mu ba neman kasuwa, Allah ya ba mu.
Ni na taɓa ganin mutum da Allah zai albarkace shi da abin alkhairi da ba siyo shi ake a kasuwa ba, Allah ya baka ka ce baka so, in ban da kai.
Ah, wallahi tallahi ni yanzu na tuba.
Da za a haifi ke kirki ba
Ke ɗin ne. Amin amin. Ai na tuba.
Daga baya kenan wai an yi sadaka da bazawara. Yanzu dai aikin gama ya riga ya gama, sai dai kawai mu guji na gaba.
Ke ɗin ne. Ke ɗin ne.
To sai raba mu da
Amin amin.
Mu kuma roki Ubangiji Allah ya ba mu mai albarka.
Na ce astin gabarbar namijin istighfari. Kin san astaghfirullah ita ce ta matan istighfari kenan. Astin gabarbar kuma namijin istighfari duk na yi su.
Ba komai mai gida. Allah ya ba mu zaman lafiya, ya ba mu mai albarka, shine addu'ata.
Haihuwa ba shiga uku. Billahi da baka san haihuwa ka je lahira sai an kama hanyar shiga aljanna ce.
To ni dai na gode wa Allah tun da ka shiga taitayinka. Tun da yanzu ka gane akan cewa haihuwan yana da kyau.
Wallahi tallahi haihuwa tana da kyau.
Ubangiji Allah ya ba mu mai albarka.
Madalla. A yanda nake a cikin nake a yanzu, da a ce ana zuwa kasuwar Garu ko kasuwar Badime a siyo ɗaɗa, idan ba sai na siyo mota goma mutum da ke yanzu mai fatiya ƙafa 2,100,000. Allah ba mu mai amfani.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Alaikum salam. Ne.
Eh, nan ne.
To. Bako muka yi? Sannu da zuwa. Sannu da zuwa. Na gajiya. Ya gida?
Ya gida.
Alhamdulillah. Kamar na so in gane fuska.
Eh, dama Alhaji na aiko da saƙo.
To.
Mutum takarda ya ce.
Na so in gane fuska.
Ji Alhaji.
To, takarda ce? Masha Allah. Ni ne Alhaji mai gidan da kike ciki. Na gaji da ɗaga min rana da kike ki ce yau ki ce gobe. Don haka ki tattara ki bar min gidana kafin ta kai mu ga zuwa kotu. In kuma ba haka ba, duk abin da ya faru ki kuka da kanki. Masha Allahu, ba komai. Ka ce ya haƙuri, ya ƙara min haƙuri kaɗan.
To shikenan.
In Allah ya yarda za ka zai ji ni nan ba da daɗewa ba.
To ni zan koma.
To, na gode, na gode, ka gaishe shi. To masha Allah. Allah sarki talaka. Talaka a wannan ƙasa zancen banza ne. In dai baka da mahallin zama, kana yawon haya, kai ne wulaƙantacce a idon mutane. Allah kai mana arziki don ƙaunar da kake wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah kai mana arziki mu taimaki bayinka musulmi. Allah ka yassare mana mu mu bayar a zauna. Allah, duk musulmin da yake yawon haya, Ubangiji ka mallaka mai gidan kansa. A riƙa wulaƙanta ka. Da ya haƙuri ma ni kwana nawa ne ma ya yi amarya. Na kusa bar masa gidansa in kai mai mukullansa, amma wulaƙancin yau daban na gobe daban har da doguwar takarda. Allah ka hore wa kowa. Aikin banza ƙiba a kunna rama a takashi. Duk in banda ma haukansa da ya kwantar da hankalinsa yana zaune zan zo in kawo mai mukullin wannan gidan. Allah kai mana arziki duniya da lahira. Shi wanda yake sa rai da aljanna, wani gidan duniya ma wata tsiya ne shi. Sha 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 ga tsoro. Kin ga abin da nake so ki da ke. Shawara zan baki. Ko kuma in ce shawara zan ba mu. Kin ga dai kuɗin hayan mu a gidan nan ya ƙare. Kin ga masu gidan nan takurar da suke mana. Kin san wani idan Allah ya hore masa gani yake shi ya fi kowa a rayuwa. In aka bashi ɗan gidan nan gani yake shi daga shi ba wani. Babu tausayin na ƙasa, ba tausasawa. Yanzu kafin ya zo ya watsa mu waje da mu da 'yan tsummo karan mu. Na yi tunani na ga shawarar da ta kamata a cikin zawarawanki. Ki samu ki fi da wani. Ki turo kawai a magana ya auren nan. Idan kika tafi kin ga Allah ya sauke min nauyi ɗaya. Ni ma in je in samu mai dalilin aure. In samu min ɗan kwajajari kamar ni.
Mai dalilin aure?
Ai mana, in nemo min daidai ne. Ai ba za a rasa ba. Wuta auren na koya.
To,
In kuma kin abin duk da na gaya miki kin ƙi, to akwai shawara. In na je wurin mai dalilin aure ba a samu ba, zan tafi Hizba.
Hizbar?
I mana. Zan je Hizba in ba da suna na, an samu daidai ne a kirawo ni. A kira shi mu daidaita kanmu. Ai ya fi wannan yawon hayan da muke yi ana wulaƙanta ka. Ke babu ni babu, ke jigumni tagumi, yaya za a yi rayuwa ta yiwu a haka?
In ma a cikin zaurawan naki kin tabbata babu mai tsewa, ki koma wurin mai dalilin aure. Ina wannan mutumi da ya haɗa ki da shi kika ce miki girma?
Ban mama?
Na'am.
Kin gan shi kuwa?
Eh. Ije ya kirawo shi mu ba shi haƙuri, na rantse da Allah har da ni za a je ban haƙurin, sai in durƙusa gwiwa ta biyu ƙasa. In roƙe shi dan Allah dan Annabi ya haƙuri abin da kika masa kawai a auren nan. Me ake nema ne? Yarinya, na gaya miki wannan rayuwar miji sarƙa ce ko riga ce da zaki sa ki ci da shi zaki yawo. Mijinki na gida, in kin fita an san matar waye ke?
A'a mama, ni dai na yadda zan je gurin mai dalilin aure. Amma ni gaskiya ba za ki aure ba.
Na menene? Kare zai bi liman masallaci. Ki yi aure ni ma ne aure gaba ɗaya mu samu maslaha. Mu zauna mu nutsu. Mu samu ɗan abin da za mu ci ba tashin hankali. Ko kin fi so yanzu ne kenan bana gidan Goje, bana gidan ƙaura. Bana ƙofar gidan alhazai masu rabon zakka. Daga nan wata rana kuma har in suɓuce in kauce hanya.
Ni na yadda zan je gurin shi, zan je zan bashi kuma haƙuri. Kuma ke ba za ki aure ba, ki zaman ki a gida. Na dinga kawo miki komai.
To dakata. Ayan kishin tsoho ake yi, sai a taso shi daga kushewa sai ya zo a mai da aure. Ina gaya miki aure wajibi zan yi shi. Nan zuwa wani ɗan lokaci ki yi tunani, ki je ki sami mai dalili. In kuma ba haka ba, ni ga hukuncin da na yanke. Zan ɗauki sunana da naki in je Hisba in durƙusa in gaishe su in roƙe su alfarma. Su saka sunana da naki in Allah ya kawo ko yaya suke. Mu dai inda za a tsare mana ci da sha da wurin kwanciya. Kalas, Alhaji ya je ruwa.
A'a, zan dai je gurin mai dalilin dai.
Kika ce ba kya ji.
Abin da ya sa na ce aure shi ne ke uwar gida. Amarya ba za ki aiki a gidan uwar gida ba. Shi kuma Bahaushe da yadda yake Bahaushe na cewa babba juji ne ko ba gaskiya ba.
Mai gida ba. Allah ya haɗa kanku. Amma ni fata na Ubangiji Allah ya sa ka riƙe amana, kai mana adalci tsakanin mu da ita.
Ban gane me ke nufi da cewa riƙe amana. Riƙe amana.
Ko da na san halin ku maza. Daga kun yi aure, ta bakin ka kace wai babban juji ne ko? Sai ita uwar gidan sai ta zama muku juji. Kowane irin datti aka ɗebo sai a ringa zuba mata.
Sai da kai da kaya duk mallakan wuya ne. Mu haɗa kai dai mu zauna lafiya.
Haka dai kika ce.
Ki ɗauka yanzu ƙanwa za ta dinga taimaka miki a Farin ciki na in dinga samun ku da ku dinga tattaunawa kuna annashuwa. Fara kawai. Ku zan yi magana.
Ya ba mu zaman lafiya.
Bari.